San kowa ya sani, Allah ya albarkace mu da shugaba kuma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a cikin wannan jam'iyya tamu mai albarka, wanda muke sa rai cikin wannan satin Allah yadda zai faɗi a fitarsa daga jam'iyyar Gwari zuwa jam'iyyar Alheri. Ina fatan 'yan ƙaramar hukumar Birni za su nuna masa soyayya, za su nuna masa kishi fiye da ƙaramar hukumar Gwale. An gane ko? Ana fahimta? Dan na ji an yi shiru. Ana ganewa? A ƙarshe, kamar yadda na ce, ina tsaye a mataki biyu, da kaina da Injiniya Sagir Koki, domin ya ce ne kowa barka, fatan alheri, kuma gaida kowa, kuma da abin da ake buƙata zai ba da gudunmuwarsa. Na ce da shi, "To ya ake baka to ka zo ba?" Ice, "Ya Allah zai bani mutum irin Jan Zakara kuma in zo in ce in yi me?" To don haka muna gode masa, kuma in Allah ya yarda za mu yi tsari da shi irin na abin da muka yi a baya, wanda muka haɗu muka dinga ba da gudunmuwa a cikin tsarin tafiyar jam'iyyar nan kafin a samu bambance-bambance, abubuwa su karye. Kuma abin da muke so, mu samu haɗin kai. Kullum ina gaya muku, yan jam'iyya, duk wanda ka ji ya ɗebo sai an yi faɗa, wallahi wallahi taimakon yan jam'iyya ne kawai baya sanyi. Amma in kana da sha'awar ka taimaki mutane, to me ya haɗa ka faɗa? In zaɓe ne ka ci zaɓe, to me ya haɗa ka faɗa da wani? In matsayi ne Allah ya baka, me ya haɗa ka faɗa da wani? A haɗa kai a tara akushi guda, a sai kawai wannan ya ware nasa sunayen gidansa, wancan ya ware nasa sunayen gidansa, saboda kawai ba a son a taimakin jam'iyya. To muna tafi tare, kuma Allah ya da wanda za su zo ma a gaba, 'yan majalisar jiha, shugaban karamar hukuma da wanda suke da mukamai, za mu yi ƙoƙari mu kawo su cikin tsarin mu, mu nusashe su yadda muke domin a samu tallafin, saboda abin da yawa yanzu ko iya ciyamomin kawai aka ce an banni da su, it will take time na iya yin abin da kowa zai ji cewa ya ji daɗi an kyautata masa. To amma idan da kowa da mutane masu zuciya kamar dokta, shi ma gashi alhamdulillahi, tun ba je ko ina ba ya yadda ya aiki tare da jam'iyya da ba da gudunmuwarsa da shauransu. To me zai hana a taimaki mutane da Allah? To ina fatan za mu ci gaba da wannan meeting from time to time. Kun san ni ina da matsawa akan meeting, saboda shi meeting in babu shi to babu tsari. Kuma dole idan ka zo ka ɗauki wannan saƙon daga gurinmu, dole ka koma mazaɓa ka yi meeting da mutum gomanka, 'yan akwatinka. Ga abin da muka je muka yi meeting, ga abin da aka ce mana, ga abin da ni ma nake so ku yi. Amma ba mu baka saƙo kuma kai mun kira ka, mu mun sauke namu nauyin, kai kuma ka kasa sauke naka nauyin. Wannan ba zai ba da tsari mai kyau ba, kuma ba zai ba da nasara ba. Don haka ina yin fatan alheri ga duk wanda suka zo wannan taro, kuma ina godiya da aka ansa wannan kira. Wannan yana ce min wannan mutane suna kan tsarin da duk Baffa Babba Ɗan Agundi yake kai ne. Shine wannan saƙon abin da aka gaya mun. Kuma alhamdulillah kun ga yadda muka gyara gidan nan, ga wanda ba su zo ba, muna meeting ɗinmu. Kuma ko da yaushe Alhaji Abdullahi Abbas yakan ce yana jin daɗi ya ga taro na jam'iyya a cikin tsari kamar ana wa'azi. Wannan sai a gidan Baffa Babba Ɗan Agundi. Kuma duk wanda yake da mutunci yanzu, kamar dokta da ya ritaya, ya yi ritaya a ma'aikatar NNPC, babban ma'aikata cikin tsari da mutane masu hankali, akilai, 'yan boko. To kawai i dinga zuwa taro ya ji ana hayaniya can, ya ji an narka zagi waye, ai sai ya fita daga sha'awar, saboda ba za ka fito daga cikin guri da tsari ka shiga kuma gurin da ba tsari ba. Irin su sai su ki shiga harkar siyasar, ko ba haka ba ne? Amma na tabbata dokta mun burge ka yau, ko ba haka ba ne dokta? Yawa. Su don Allah mu ci gaba da wannan tsarin. Kuma fu wanda suka fara zuwa meeting na yau, ga wasu can da nake ganin su a baya ba hula, to baka cancanci ka zama wakili na ba. Ya kamata ku gane, next meeting ɗinmu ba ma za ka shigo gidan nan ba idan ka taho a haka, ba wakili na gari ba ne kai. Muna so mutane su zama hakilai, masu hankali, masu nutsuwa. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda wani ya tunasar da ni, mai girma gwamna.
Dama muna sa rai shi ma jar hula zai cire tunda ba tasa bace ko? Idan kuma mai girma gwamna bai cire ba, dama mu muna da ta Bola Tinubu kuma yellow. Duk shugaban akwati wajibi ne next time za mu yi meeting izo da facing cap ɗinsa, kuma kai za ka yi kaya dan na ce ba zan yi ba. Duk wani sanda ka yi karaba to ba a san darajar ta ba, amma idan kai taka ka sa TSG tun ga wani bawan Allah can, gashi can ya tashi, kaga ina yake? Ga wasu na ga mutum nawa na yo nan, fito waje. Ga wani can, ina yake mai facing cap? Ga can ta Tinubu yellow, ina suke? Ku fito wanda suke da yau. Wannan ɗan support group ne daga gani. Yawwa. To kaga idan ma ka ce irin ta kashe wayar bayan kake so, ga ta yadda muke yin ta. Idan facing cap kake so, ga shi yadda muke yin su. Saboda haka next taro in dai mun ce na ciyamomin akwati, in ma daga kasuwa kake ka koma a ƙwarai kuwa wannan wayan ma wannan ɓangaren hajiya kenan. Eh, to muna nan mun ɗauki wannan tsari. Ina son a ce ka saka ɗan akwatinka minimum, wannan ba ta wuce ₦150 ake yin ta. A ce ba za ka iya yin wannan ba, to me amfaninka dan Allah dan Annabi? Saboda haka duk wanda ya tafi ya kamata ƙwaya 10 na akwatinsa ya ɗaura su. In muka kira taro mu kalle mu reras dan a bambance, eh, jala ko ja ko yellow ko yawwa. Mai girma gwamna ya gane a wannan gayyar fa ta APC ce, kuma wannan gayyar ta Tinubu Support Group ce. Yawwa, saboda haka ina gode muku da kuke identifying da mu, kuma daga yau ina fata yan ciyamomin akwati kun ji wannan saƙon ko? To ina fatan kowa ya dora wannan tsari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode muku. Assalamu alaikum.